Gudun zuwa kotu, Adamu Zango ya ba matarsa Safiya Challawa takardar saki. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa yadda jaruma Mira Shu'aibu ta zama ummul aba'isar rugujewar aure na shida da Adamu Zango ya yi a rayuwarsa. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Ma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. A ƙarshen ƙarshe dai, shahararren jarumi kuma mawaƙi a Kannywood Adam A. Zango ya saki matarsa, wato Safiya Umar Challawa, watanni 5 bayan ta yi yaji sakamakon rikicin da ya addabi auren nasu. Wata ƙwararriyar majiya ta kusa da Adamu Zango ɗin ta shaidawa mujallar Fim cewa jarumin ya yi sakin ne a shekaran jiya Litinin, inda ya aika mata da takarda a gidan iyayenta da ke birnin Kebbi, babban birnin jihar Kebbi. Dama ya taɓa sakinta tun tana amarya, amma bai kai ga komawa gida ba ya mayar da auren nasu. Saboda haka a yanzu saki biyu ya tabbata, wanda ake ganin daga wannan dai magana ta ƙare. Wannan shine sakin mace ta shida da Adamu Zango ya yi a rayuwar aurensa. Wata majiya ta shaidawa wato wakilin mujallar Fim cewa da farko dai Zango ya finjire, ya ce ba zai saki Safiya ba, duk da yake ta sha alwashin ba za ta taɓa komawa gidansa ba. Amma sai iyayenta suka yanke shawarar kai maganar kotu domin a kashe auren. Da ya ji haka ne ya ba ta takarda don gudun a yi fallasa, in ji majiyar. Idan kun tuna, a watan Fabrairu mujallar Fim ta ba ku labarin yadda rikicin da ya turniƙe tsakanin ma'auratan biyu ya fito fili sakamakon wani bidiyo da Zango ya wallafa a TikTok kan yanayin zaman auren nasu. A bidiyon mai tsawon minti 3, ya bayyana saɓanin da ke tsakaninsa da Safiya, wanda ya yi sanadiyar barinta gidansa. Bidiyon na kare kai ne daga zargin da matar tasa ta yi masa na kasa kulawa da gida a wani saƙon murya da ta tura wa wata mata mai suna Antifati wadda ke zaman Saudiyya. Duk da yake Zango ya tabbatarwa da duniya da cewa bai kai ga sakin Safiya ba a lokacin, amma ya ce akwai yiwuwar zai sake ta idan har ba a sasanta ba. A lokacin da ya yi bidiyon, ɗimbin masu sharhi a social media sun nuna masa bai kyauta ba har ya fallasa sirrin gidansa a kafar sada zumunta. Hakan ya sa ya yi wuf ya goge bidiyon daga shafinsa. To amma a lokacin har wasu sun kwafi bidiyon. Bidiyon ya bazu a social media kamar wutar bazara, kuma ya jawo cece-kuce a tsakanin masu sharhi. Zango ya yi ƙaurin suna wajen auri saki, domin kuwa Safiya ita ce mace ta shida da ya aura ya saka. Da farko ya auri Amina 'yar garin Kaduna a cikin shekarar 2006, ta haifa masa ɗansa na farko Haidar, wanda a bana ya cika shekara 16 da haihuwa. Da ya sake ta sai ya auri Aisha, wadda 'yar uwarsa ce ta jini, daga garin Shika da ke ƙaramar hukumar Gwiwa ta ƙaramar hukumar wato jihar Kaduna, ta haifa masa 'ya'ya maza uku. Bayan wannan 'yar uwarsa dai da ya aura, jarumin ya auri matarsa ta uku mai suna Maryam daga jihar Nasarawa, ita ma ya sake ta. Sai ya auro jarumar Kannywood mai suna Maryam Abi Yola daga unguwar Lugbe a Abuja a cikin shekarar 2013. Kafin nan sun fito tare a cikin fim ɗin Nas. A cikin shekarar 2015 ne dai Zango ya tsallaka ƙasa zuwa garin Ngaoundéré a jamhuriyar Kamaru, ya auro Ummu Kulsum, ita ce ta fara haifa masa 'ya mace wadda ya raɗa wa suna Murjanatu. Da ya sake ta ne ya auro Safiya, wadda aka ɗaura aurensa da ita a ranar Juma'a 26 ga watan Afrilu a shekarar 2019 a masallacin fadar Sarkin Gwandu da ke garin Gwandu a jihar Kebbi.
Sun haifi 'ya mai suna Furaira, sunan mahaifiyarsa kenan, wadda ake wa laƙabi da Diana, a ranar 6 ga watan Nuwamba shekarar 2021. Diana ce ta bakwai a jerin 'ya'yan Adamu, maza huɗu da mata uku, kuma abin lura shine kowane ɗa uwarsa daban. A lokacin da aka yi auren Zango da Safiya, mutane sun taya su murna, yayin da wasu ke tababar ɗorewar auren saboda yadda ake kallon jarumin a matsayin mai auri saki. Mujallar Fim bata san takamaiman dalilin mutuwar aurarrakin Zango guda biyar ba, amma ya faɗi dalilin saɓaninsa da Safiya. A cewarsa, tana kasuwanci irin na intanet ne a asirce ba tare da saninsa ba, kuma da ya hana ta sai ta ƙi bari tare da ɗaurin gindin 'yan uwanta. A bidiyon da ya wallafa a cikin Fabrairu ya ce, tunda sun zaɓi kasuwanci da take yi fiye da zaman aurenta, ba ni da zaɓi. A kowane lokaci daga yanzu za a ji labari mara daɗi, a gafarce ni, wannan shine. Saboda ina sananne, ba zan kashe kaina saboda mabiyana ko masoyana in birge su ba in ci gaba da zama da baƙin ciki saboda babu yadda na iya. Sai dai kuma binciken da mujallar Fim ta yi ya gano cewa babban abin da ya farraƙa ma'auratan shine soyayyar da Adamu ya yi da jarumar shirin mai dogon zango da yake shiryawa mai suna Asin da Asin, wato Mira Shu'aibu, wadda aka fi sani da Junaidiya ta cikin gidan Badamasi. Wata majiya da ta buƙaci a sakaye sunanta ta faɗa wa mujallar Fim cewa Mira ta zama silar mutuwar wannan aure ne saboda soyayyar da Zango ya da ita ce ta jawo saɓaninsa tsakaninsa da Safiya, wadda har ya kai matar tasa da barin gidan aurenta a Kaduna ta koma birnin Kebbi. Mira ta so auren Adamu kuma shi ma haka, amma sai ya kasance mahaifiyarsa ba ta so, sannan shi ma ya yi wannan bincike, saboda haka dai ya haƙura da aurenta, in ji majiyar. Majiyar ta ce Safiya ta bayyana cewa ita ba ta damu da soyayyar da Adamu da Mira suke yi ba, idan aurenta zai yi to ya yi, amma ba yadda suke yi ba. Majiyar ta ƙara da cewa a lokacin da Soffi ta koma birnin Kebbi, Mira ta riƙa faɗa ma mutane cewa saboda ita ne Soffi da Adamu suke samun saɓani. To amma ba su tare yanzu, soyayyar tasu ta tarwatse, kuma Mira ta lashe takobin cewa Adamu da Soffi ba za su taɓa sasantawa ba tunda har ya ci amanarta. A bidiyon da ya saki a farkon wannan shekarar, Zango ya nuna wa ko kuma Zango ya nuna ya san irin kallon da mutane ke masa na aure-aure, har ya sha alwashin idan har aurensa da Safiya ya mutu, to bai ƙara yin aure har abada. Inda ya ce, ina ganin na gama aure, da izinin Allah na gama aure, kuma ina roƙon Allah ya kare ni daga dukkanin abubuwan da nake gujewa ya sa nake ta yin wannan aure-auren. To yanzu da auren ya mutu za a zuba ido a ga inda zai ƙara yin auren ko a'a, da kuma irin rayuwar da zai yi ba tare da aure ba a matsayinsa na matashi mai jini a jika.
Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Mun gode, bisalam. Sannan kuma muna godiya sosai da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da kuma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu kan kawo muku sahihan labarai. Hakan nasara ce a gare mu sosai.